بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. إنهم لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى إني مكو قيسوا إلى تأدين المسلمين تهية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu muna 3 ne ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan tara shekara 2024. In aka lura, akwai karatun da na so in yi, wancan karatun da na ɗauko na so in ci gaba ya zamanto halka ta biyu yau. Sai wasu bayan Allah suka turo min cewa da Allah wannan abin suna buƙatar amsa shi in kuma warware shi. To abin da al-Imam al-Ghazali yake faɗa, Allah ya ji kansa, yake cewa law sakata man la ya'rif, inda duk wanda bai sani ba zai dinga jan bakin sa in shiru, to la zalil khilafi, da saɓani ya gushe cikin al'umma. Ɗaya daga cikin mushkilolinmu, akwai waɗanda ba su sani ba, sannan kuma ba su yadda cewa ba su sani ba, kuma sun ɗauki rigar sanin sun sama kansu. Babu da'awa da take da ban mamaki a samu waɗanda za su karɓe ta irin wanda zai zo ya ce wai a bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai, a yi watsi da sunnan manzon Allah. Ita ce da'awar da tafi komai ban mamaki. To sai ya zamanto da sai suna cewa wai hadisai ne Suke raba ainihin wato kawukan mutane, a lokacin da suke cewa hadisai ne ke raba kawukan mutane. Sanda muka yi munazara da ɗaya daga cikinsu da ya ce hadisai ke raba kan mutane, sai na ce da hadisai ne matsala, da kukan kuka da kuka yi da cewa Ƙur'ani zalla kuke bi, da bai kamata ku samu rigingimu na rabuwa tsakaninku ba, wanda da irin tuhumar da kuka a wannan janibin da ita za mu yi a wancan janibin. To yadda kuka tuhumci hadisai ne ke raba kan mutane, kun ga kuma sai a tuba muku tuhuma tun da kun rabu, sai a ce Ƙur'ani ne ke raba kan mutane, wal iyazu billahi. Kenan in kuna da yaƙinin cewa Ƙur'ani ba shi ya raba kan mutane ba, fahimtar da kuka yi dangane da Ƙur'ani ita ta raba kanku. To haka fahimtar da wasu suka yi ma hadisai fahimta muguwa na daga cikin dalilan da ke sa kan arabu. Shi yasa wajen abin da ya shafi dilala, abin da nassoshi ke nunawa, malamai suka ce dilalatin nususu nau'ani, ta kasu gida biyu: akwai dilalatin haƙiƙiya, akwai dilalatin idafiyya. Ita dilalatin haƙiƙiya, ita wannan tabi'a ce, bi take yi liqasdil mutakallim, kai sanda kake magana mai manufarka. Ita kuma dilalatin idafiya, wannan tabi'a ce liqasdil mustami'ina, bi take gwargwadon adadin wanda suke sauraron ka a doron ƙasa, me dalilin da yasa suke sauraron ka, ya suka fahimce ka lokacin da kake magana. Wannan ita ce dilalatun wato idafiyya. To amma bari mu saka shi wannan masussuka ɗin mutane su ji. Idan muka saka shi, in suka ji, daga nan ita wannan matsalar sai in ba da amsa, sannan in dawo kan wasu abubuwa da shi yake ta ƙoƙarin guje musu har isu isu tsakaninsu masu aƙidar Ƙur'ani ainihin wato zalla kawai. Bari ku ainihin wato gani, bari ainihin wato ku gani, bari in saka tukunna ku ji kafin zo.
Hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah da lokutan sallah jimlace, babu wannan hadisin.
Kun ji na ɗaya?
In dai hadisi
Duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah. A riƙe mana wannan, wannan shine na ɗaya. Duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da maganar adadin raka'o'in sallah. A ji abin da ya ce: duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah. Haka ya faɗa. Duk hadisan duniya ba wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah.
To har abadan duniya wallahi sai dai ka bar sallah, amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a huɗu, yi sallar la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba raka'a biyu. Babu wannan hadisin kwata kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin. A ga hadisi rubuce cewa ya ba da wannan umarnin, babu shi.
Kun ji?
Wannan kalubalen yana nan.
Saboda haka a cikin hadisan duniya, saboda haka ya kewaye da sanin hadisan duniya gabaki ɗaya, ya kewaye da sanin hadisan duniya. Bari mu ji shi.
Hadisin da ya yi warware komi a cikin magana hadisi, je ka cikin Sahihul Bukhari, wanda ya warware komi akan maganar sallah, kawai cewa yayi in ka je Sahihul Bukhari al-mujalladu salis, hadisi na 4302, cewa ya sallu salata kaza fi hini kaza. Kawai iyaka ya gama warwarewa ne.
Iyakar bayanin da annabi yake nan, ya ce sallu sallu salata kaza fi hini kaza. Iyakar abin da annabi ya ce kenan, sallu salata kaza fi hini kaza. Bari mu karasa da yake.
Kaza ɗin nan da kaji na faɗi, haka hadisin ya ce, sallu salata kaza fi hini kaza. Wai manzo Allah ya kira zaba ya musu bayani, ya ce to ku yi sallah lokaci kaza, sallar kaza kuma ku yi ta lokaci kaza, sallar kaza ku yi ta lokaci kaza. Ba adadin, ba ma time din, ba lokacin kaza lokaci ne kaza shine dama Bahaushe ya ɗauka.
Wane zai zame ne ya ce mana wai kaza kaza. To wannan kaza din dama ai larabci ne. Wato abinda ba a ayyana shi ba shi ake ce ma kaza. To shi yasa ka san sun yi barazana ne suka kori masu bin Qur'ani, saboda su masu bin Qur'ani ba karatun littattafai suke ba. Mabiya Qur'ani da yawa sun ɗauka raka'o'in sallah na
Kun ji, shi da kansa ya faɗa. Su da suka ɗaukan ma kansu wannan aƙidar ba karatun littattafai suke ba. To dala in ba jahilci ba, abinda baka karanta ba za ka yi musu akan shi. Dama abinda Allah ya ce kenan, bal kadzabu bi ma lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu kadhalika kadzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Abinda baka sani ba kuma ka zo ka ce ƙarya ne. To kai da baka karanta ba, ya za ka zo kai wa duniya ta haddi kuma ka ce duk hadisan duniya? Eh, ya za ka ce duk hadisan duniya? Amma bari ya ƙarasa ku ji.
Rubuta cikin littafi da raka'o'in da lokutan da komi, wallahi sun ɗauka suna nan cikin hadisi.
Kun ji abin da ya faɗa?
Duk hadisin duniya.
Wannan ƙalubalen da ya yi, bari mu ƙari masussuka da ilimi. Na farko dai, ka riga ka gama magana da kace ana ƙalubalantar ku a tattaunawar da aka yi da shi a Isha FM, a wannan kai Kibla FM. Cikin abin da ya wahalar da shi kuma zan kawo muku, hatta ƴan uwansa ƴan Ƙur'ani zalla, ƴan ƙalaƙato suna neman shi su tattauna da shi akan maganar sallah, saboda irin sallar da yake yi irin sallar masu hadisi ce. Lokacin da aka matsa mai sai suka rabu gida biyu. Da suka rabu gida biyu sai zamanto akwai waɗanda sallar su ta bambanta, wani ma raka'a ɗaya yake yi, ba karatun Qur'ani a ciki sai dai addu'a, ba kaza ba kaza. To lokacin da suka saba gurin sallah, su suna yin sallah asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba huɗu, isha huɗu. Sanda aka matsa musu da tambaya sai sun kawo hujja ya suke sallah irin ta masu hadisi. To ta ɓangaren ƴan uwansu sai ya ce ai ita sallah tun tuni take. Za ku da zan saka muku muƙabalar shi da shi da Sale, dukkan su kuma ba wanda ban yi munazara da shi ba. Saboda haka abin da Shata ne ke cewa sun san ni na san su sai kaka. Amma bari tukunna in kawo maganar da shi yake cewa babu. Jama'a, a mu tafi cikin littafin. Zan fara da sallar asuba tunda ita ce a farkon wuni a sallar asuba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda na Abu Dawuda Sulaiman bin al-Ash'ath bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr al-Azdi as-Sijistani. Al-Imam Abu Dawuda ya rasu hijira 257. Ya buɗe babu man fatathu mata ya qadiha, wanda sallah ta kubuce masa yaushe zai rama. Shi wannan da yake bai karanta ba kuma bai yadda bai sani ba. Abin da yasa zan kawo wannan, saboda ta yi ba mamaki kana ɗalibin sunna ka iya samun irin wannan tahaddin da shi ya kawo, yana ganin kaman wani ilimi ne, bayan ko bai san wannan abin da ya faɗa ba, jahilcinsa yake nunawa. Ya tafi hadisi mai lamba ta 1267 a cikin Sunan Abi Dawuda, hadisin Qais bin Amr qala, yake cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan, annabi ya ga wani mutum yusalli, yana sallah, ba'da raka'ataini, bayan yayi raka'a guda biyu. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah yake, salatu subh raka'atani, sallar asuba raka'a guda biyu ne. Faqala ar-rajulu inni lam akun sallaita raka'atayn allatayn qablahuma, ai ban yi sallar da ake yi kafin wato salloli guda biyu da ake gabanin su ba, fa sallaituhum al'ana, sai na sallace su yanzu. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya masa shiru. A wajen malamai dama sunna dama ta'arifin ta shine ma udifa ila nabi. Wasu daga cikin jahilcin su, hatta babban malamin su nan randa ba na jina cewa an ce ma udifa, kaji ma jinginawa ake yi. Da yake baƙaƙen jahilai ne, wani lokaci ba su san daga cikin dalilin da yasa ake gina fi'ili mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu ba, shine dan a girmama wanda ya ba da umarnin. Wannan Qur'ani cike yake da wannan, kaman qul inni umirtu, kace an umarce ni an akuna awwala man aslam. Gashi nan cike yake da Qur'ani. To ma udifa ila nabi, cewa da aka an jingina wannan mabniun lil ma'lum lit ta'zim, kamar yadda Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba, ai an san wanda ya wajabta, amma saboda girman wanda ya wajabta din ba a faɗa.
To nan wajen sai sahabin nan manzo Allah yake ce masa salatu subh raka'atani, sallar asuba raka'a biyu ne. Ya aka yi na ga kayi sallah raka'a biyu bayan sallar da aka sani? Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce inni lam akun sallaitu raka'atayn allatayn qablahuma fa sallaituhuma al'ana. Ai raka'a biyu da ake yi kafin sallar asuba da ban yi su ba ne, bayan sallar asuba sai nake yin su. Fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to shine sai manzon Allah ya masa shiru. Kaga ya tabbata a hadisi ana yin sallar asuba raka'a biyu ne, dan manzon Allah ya ga wani yana sallah bayan sallar asuba, shine ya tambaye shi ya ce masa salatu subh raka'atani. To shine mutumin ya ce a'a, ai raka'a sallar da ya kamata in yi raka'atul fajr kafin asuba da ban yi ba shine nake bayan asuba. Wannan hadisi na ɗaya kenan. Saboda haka yanzu da kace a kawo maka a duk hadisan duniya ina ne ya tabbata adadin raka'o'i, to gashi yanzu na kawo maka hadisi guda ɗaya. Sannan adadin sallolin azhar da la'asar, mu tafi cikin littafin Al-Mujtaba min as-Sunan wanda aka fi sanin sa da As-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i ya rasu hijira 303, da kuma littafin Musnad na al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ya rasu 241, ya kawo babu adadi salatul asr fil hadari, babin da ke magana adadin sallar wato la'asar. Su wannan babin sai ya haɗa maganar salloli guda biyu. Hadisi mai lamba ta 11,802, na faɗa maka namban hadisin. Abu Sa'id na Khudri yake cewa kana Rasulullahi ya qumu, annabi ya kasance yana miƙewa fi zuhuri a sallar azhar fi raka'atayn al-ulayni, a raka'o'i guda biyu na farko, fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a, qadara qira'ati 30 aya, gwargwadon karanta aya 30. Sai ya ce wa fil ukhrayaini, a cikin kuma raka'a guda biyun ƙarshe, fi kulli raka'atin qadri qira'ati 15 aya, a cikin kowace wato raka'a gwargwadon karanta ayoyi guda 15. Sai ce wa kana yaqumu fil asri fi raka'atayn al-ulatayn, haka yakan miƙe al'asar a raka'o'i guda biyu na farko, fi kulli raka'atin qadara qira'ati 15 aya wa fil ukhrayni qadara nisfi dalika. Kaga sai ya nuna maka cewa a aikace annabi yana yi, cewa raka'a biyun farko ga ma adadin abin da yake karanta na ayoyi, raka'a biyun ƙarshe ga adadin yadda tsawon ya kamata ya zama. Wanda hadisi guda ɗaya ne ya haɗa maganan sallar azhar da la'asar da adadin raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake a cikin su. Kai baka karanci hadisan duniya ba, baka kewaye da sani ba, kai ka ce ba karanta kuke ba, kuma ka zo ka yi tahaddi ka ce wai duk duniya babu. In kuma kana nufin cewa a'a sai in annabi ya ce sallu raka'atai ne, sai mu ce maka to ai ka jahilci Qur'ani da lugar Larabci. Siga ta labari tana iya zuwa amma ma'anar ta umarni. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtu. Wannan zaka gan shi da siga ta istifhami, tambaya, ba tambaya ba ne, a aslamtum da ma'anan aslimu, ku musulunta. Kamar yadda Allah ke cewa fa hal antum muntahuna, zaka gan shi da siga ta istifhami, fa hal antum muntahuna da ma'anan intahu, ku hanu ku bari. Kaman wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna, kaga asali la ta'buduna kabar ne da ma'anan ba kwa bautawa, amma ba ma'anar sa labari ba. La ta'buduna hani ne, shine kada ku bauta ma kowa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan adadin sallar raka'a magariba, ka tafi cikin littafin al-Imam Ibn Hibban, shine al-Ihsan fi taqrib Sahih Ibn Hibban. Ibn Hibban ya rasu 354, ya kawo zikiru zajari an yi wutira al-mar'u bi thalathi, hadisi mai lamba ta 2429, annahu qala, ya ce annabi kenan, la tutur bi thalathin, kada kai wutiri da uku, au wutir bi khamsin au bi sab'in, wala tashabbahu bi salatil maghribi, kada ku kamanta sallar wutiri da sallar magariba. A cikin littafin al-Mustadrak na al-Imam Hakim al-Sahihaini da ya buɗe babu isra'i bi salatil maghribi waqti, ya kawo hadisin Salmata bil Aku, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli al-maghriba sa'atan Sa'ata tagrubu shamsu idza gaba hijabuha. Da al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kawo wannan a cikin littafin shi, sannan da kuma hadisi mai lamba ta 1466. To sai kuma wannan cewa an Abi Hurairata qala, manzon Allah yake cewa la tutiru bi thalathin, tashabbahu bi salatil maghrib, walakin utiru bi khamsin. Da ya ce walakin utiru bi khamsin aw sab'in aw bi tis'in aw bi 11 raka aw akthara min dalika. To wannan abin da annabi yake cewa la tutiru bi thalathin, kada ku yi wuturi da uku, tashabbahu bi salatil maghribi, wanda zai yi kamanceceniya da sallar magariba, wanda ya nuna cewa sallar magariba raka'a uku ne. Walakin utiru bi khamsin, annabi ya ce ku yi wuturi da biyar ko bakwai ko tara, aw bi 11 raka'a, ko kuma raka'a guda 11, aw aksara min dalika, ko abin da yafi wannan. Ce wanda manzon Allah ya la tutiru bi salasin tashabbahu bi salatil maghrib, ya ce kada su yi wuturi raka'a uku ne, kada ta yi kamanceceniya da sallar magariba, saboda sallar magariba adadin ta raka'o'i guda uku ne. Kaga yanzu mun samu adadin raka'o'in magariba a asuba da azhar da la'asar da magariba. To sai adadin raka'o'in wato a hadisin da ya hada azhar da la'asar da magariba da isha'i din, yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi mai lamba ta 26338, hadisin na Aisha take cewa kana awwala mafturida ala rasulillahi as-salatu raka'atani raka'atani. Farkon sallar da aka fara faranta wa annabi raka'o'i guda biyu ne, illa al-maghriba, sai sallar magriba, fa innaha kanat salasan, ita tun farko dama raka'a uku ce. Thumma atamma Allahu az-zuhra, sannan sai Allah ya cika az-zahar wal asr da la'asar wal isha'il akhira da kuma isha'i ta ƙarshe, sai suka zamanto arba'an fil hadari, raka'a huɗu idan mutum yana zaune a gida. Wa aqarra as-salata ala fardiha al-awwal fi safari. To wannan shine abin da, saboda haka hatta adadin salloli a tafiya da sallar idi duk hadisai sun zo sun yi bayani, annabi ya faɗa adadin yadda ake. To kai baka karanta ba kuma ka ce wai duk hadisan duniya, dan Allah ka ji, duk hadisan duniya. To yanzu mun kare ka da ilimi da ka ce babu duk hadisan duniya, wai kawai wai annabi ya ce kaza wa kaza, haka nan kawai shikenan. Duka wannan yana gudu ne wajen amsar da mutane ke yawan tambayan shi cewa to in ya ce ba a yadda da hadisi ba, to adadin raka'o'i kuma ya za a yi? Amma bari mu saka muku ku ji wato tattauna wasu da shi da ainihin wato a ɗan uwansa, wanda kafin wannan an yi ta ƙoƙarin yaya za a yi a tattauna wajen an yi ta ƙoƙarin yaya za a yi a tattauna. Bari in saka na farkon ku ji, minti 1 ne. Bari mu gani ya za a tattauna tsakaninsu.
Kana da shi ka turo mana Kibla FM mu ji.
Malam Fuad.
Na'am.
A matsayin shi na wanda ya da Qur'ani ya sani cewa da Allah ya kawo magana sallah, kalmar laisa ya sa mata ma, ya ce laisal birru, sai da ya kore. Dan haka shi a nan fa da yake maganan nan bai yarda da mala'iku ba, amma yana tsalle ya koma kan maganan sallah. Sallan da duk duniya iri ɗaya ake, sai dai a samu bambanci ko wajen karanta tahiyya ko wajen riƙe hannu da sakin hannu, amma duk duniya sallah iri ɗaya ce ake yi duk duniya.
Ta zama ba iri ɗaya ba kenan.
Da haka maganar da muke yi Allah sai da ya kore sallah ma ya ce laisal birru ba ita ce ajanda ta ɗaya ba.
Ta zama ba iri ɗaya ba kenan, inda akwai bambanci.
Wannan ajandar da ya kawo to ya saba da Qur'ani dan
A'a, ba ajanda, a'a. Ba ta yi ba ita ce ajanda ba.
Yace ba
To bari wannan zan samu ku cikakken. Muƙabala ce tsakanin ɗan ƙalaƙato da ɗan ƙalaƙato wajen neman wannan sallar sa daban, wannan sallar sa daban. To shi Masussuka ana ta neman shi ya zo ai muƙabala da shi akan sallah. Shi yasa zaka ji yana cewa wai sallah duk duniya iri ɗaya ake yi. Saboda shi ma ana ƙalubalanta sa cewa ƙarya yake, bai yarda da Qur'ani ba. Sallar da yake yi irin sallar masu hadisi yake. Amma ku yi haƙuri, bari in saka muku tattauna tun daga farkon ta ku saurare ta. Ku saurara.
Sheikh Idris Bello.
Malam Fuadu Umar.
Na ce ina maka fata alheri. Akwai dan wanka Malam Yahya Ibrahim Masussuka, ina so ku yi sallama sannan mu ci.
Gaba.
To, akaramakallahu, salamun alaikum, barka da yamma.
Barka da ƙoƙari.
Masha Allah. To, bayan Allah guda biyun ga ina ce mukabala za mu yi mu gane gaskiya. To, kamar yadda Sheikh Idris Bello ka gaya muna a shirye kake, muka yi nemi wato Sheikh Yahya Masussuka, etc etc. Initial response mun same shi cewa ka zo ku gamu da sauransu da sauransu. To, yanzu an wuce wurin nan. Yanzu Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya amince shi kuma shirye ke a yi mukabalan nan domin a gane gaskiya, mutane su fahimci karatu. Ta kuma kana nan da wannan wato tunani ka kuma gane gaskiya a fahimci karatu. To, Kibla FM mu mun cire topic da yake shine abin da ya kawo na ce kace ga duka, shine mai sha'anin sallah, sha'ani na sallah shi ya kawo muna wannan abin. An sinti wato Sheikh Bello da Sheikh Masussuka kuna faɗa abu daban-daban, amma bin dukan ku kuma kuka ce Alkur'ani kadai kuka riƙa. To, al'umma suna kamar indai haka nan ne ya za a samu irin
Kun ji, kowannensu yana da awar Ƙur'ani yake bi, amma wajen sallah ba su haɗu ba. Shi wannan ana tuhumar sa da cewa ƙarya yake, bai yarda da Ƙur'ani ba, shi ma sallar irin ta masu hadisi yake. To wannan muƙabalar yana daga cikin abin da yake gudu, bai yadda a yi ta. Kuma ku bari ku ji zuwa ƙarshe zai yadda a yi muƙabalar, bari ku ji.
Baban ya kamata a gane hujjojinku da dalilanku. To, akan haka muna so in Allah da ranar Asabar mai zuwan ga mu gabatar da shiri debate na kan shanin sallah. To, yanzu Sheikh Yahya, wai akwai yanda kai da shi kun fahimci maudu'in da za a yi magana kai. To, shi ni na ce to ina zo da kai ya so mu fahimci juna, mu sallan nan ne shine ko. Yanzu Sheikh Yahya, ina so ka yi muna magana na minti 5 ne mu fahimce ka, sannan kuma Malam Bello kuma ya magana na minti 5, mu gama kuma mu dace, ya so mu doki promo mu sake rana Asabar ne a zo a yi mukabala ta farko kan wannan zancen na. Na'am, Sheikh Yahya.
Na'am. Na farko, Malam Fuad, alkawarin da ke akwai mu tsakaninmu da Malam Sabo magana ne na matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Allah ya tsara mana cewa addinin Musulunci laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirru, a wata qira'a, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati.
Kaji wai wanda bai yarda da hadisi ba ne ke ta a wata ƙira'a. To ka kawo ayar da ta ce wata ƙira'a mana. Ke yasa wani da aka takure shi a nan garin aka ce da wace ƙira'a kake karatu, sai ce in ya ce Warshu matsala, in ya ce Hafsu matsala, sai ce kawai shi da ƙira'an nan Muhammad yake karatu. Amma bari mu ci gaba da ji.
Wal kitabi wan nabiyina. Allah ya tsara addinin Musulunci cewa dole imani na farko mutum ya yarda da Allah, na biyu ya yarda da Annabi Muhammad, na uku wal mala'ikati, mutum ya yarda da mala'iku. A dalilin haka Malam Sale da yake ya amsa sunan cewa Qur'ani yake yi, muka ce to ga sharuɗa na imani, dole sai mutum ya yarda cewa akwai mala'iku, sannan ga tsare-tsare har a isa kan maganar sallah. Na ce to ban so a bi tsari na a tattaunawa, kar kuma a bi tsarin Malam Salim, kar kuma a bi tsarin Malam Fu'adu, kar a bi tsarin kowa duniya, a bi tsari na Allah. Muna tuhumar Malam Sale akan bai yadda da mala'ikun Allah ba da Allah ya magana. Don
To kun ji, shi wannan dan Kala Kato ne, bai yadda da mala'iku ba, sannan a cikin aƙidunsa bai yadda akwai sallar la'asar ba. Saboda daga sallar asuba sai azahar sai magariba sai isha'i. Wannan shine, tunda ni duk cikin su ba wanda ban tattauna da shi ba. Yawa ta bakin Shata sun san ni, na san su, sai kaka. Amma bari mu ci gaba da ji, ku ji abin da
Za mu aje tafi kan mala'iku sai an tabbatar shin babu ko akwai, sai mu je ajanda ta gaba. Daga nan ajandodi ne tsakaninmu da shi har guda 10. Wannan kuma mun yi waya da shi akan zai zo mu tattauna, kuma mun zanna mun yi mitin da shi akan zai zo har gida.
Mu yi magana. To da bai zo ba, dalilin haka muka aje cewa muka hita batun shi, muka ci gaba da abin da ke gaban mu. Salam sai na ji shi ya zo Kibla FM yana yin bayani. Dalilin haka yasa na saki bayani na ce to muna da ajanda guda 10 da shi, don haka muna sauraron sa, muna jiransa. Idan yanzu ya fasa zowa ya dawo kan Kibla yana son mu yi wannan ajandai, to yanzu za mu fara da maganan shin yaya ya yadda da mala'ikun Allah da Allah ya ce yana daga cikin rukunin imani ko bai yadda ba. Addini an yi mu ne don shi, don haka ba abu muke yi na sauri ba. Za mu bi wannan ajanda kamar yadda na kawo ta cikin angulu da kan zabo tun daga na ɗaya har zuwa na 10. Ba a fara na biyu sai an gama na ɗaya. Don haka idan Malam Sada a shirye yake, ni ma a shirye nake, don ibada Allah ya yi mu. Don na yi imani ni ba mutum ba, ko shedan ne, to za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi addini, abin da na sani in faɗi. Domin Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fasda bima tumar, ka tsage duk abin da aka umarce ka, duk abin da yake abu ne da Allah ya faɗe shi, to gaban kowa mumini ya faɗe shi. Don haka kamar yadda Allah ya tsara mana ya ce sharaɗi na imani yadda da Allah, ban shakka akan shi Malam Muhammad Bello man amana billahi wal yawmil akhir, in dai ya yarda da Qur'ani to dole ya yarda da Allah da Annabi. Sharaɗi na biyu shine mala'iku. Na kawo dalilai na cewa a musulunci akwai
Na'am, a musulunci akwai me? Na'am, akwai me? A musulunci akwai me?
Muna tare?
Muna ji, kace a musulunci akwai me?
Akwai mala'iku. Yawa, a musulunci akwai mala'iku.
Na'am.
Muna tare?
Na'am, muna ji.
Yawa, a musulunci akwai mala'iku, cewa sharaɗin imani sai mutum ya yarda da mala'iku, sannan aje ajanda ta gaba, sannan ajanda ta biyu. Don haka kan mu bi tsarin Malam Sale, ni ma ya haya masu suka kar a bi tsari na, mu bi tsarin Allah. Muna tuhuma shi akan akwai maganganu da ya na cewa Allah shine mala'ika, a wani lokaci kuma ya zo ya ce a'a mutumin kirki shine mala'ika. Muka kawo dalilai muka ce in dai ya ce mutumin kirki shine mala'ika, to ai a can Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, annabi ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malakun.
Ka taɓa jin aƙida a musulunci da sunan kuma mutum kwata-kwata ce bai ma yi imani da mala'iku bai ma yadda akwai su ba? Ka taɓa ji? To gashi yau kana ji. Amma bari mu ci gaba
Ya ce ni fa ba mala'ika ba ne, kenan ka ga mala'ika daban, wata halitta ce ta Allah. Don haka tsarin a ce lambar farko sallah ce, to tsari ne na hadisi Bukhari da Muslim, Abu Hurairah ya ruwaito a cikin Bukhari da Muslim cewa as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya tsaya da sallah ya riga ya tsaya da addini. Wa man hadamaha faqad hadama ad-din, wanda ya rusa sallah kuma ya rusa addini. A wani wuri suka ce awwal ma yuhasab, farkon abin da za a yi hisabi ranar kiyama shine sallah. Wai in sallah ta cika to ibada mutum ta cika, sallah in ta tauye kuma ibada mutum ta tauye. To wannan ka'ida ce ta hadisi. Mu a ka'idar Qur'ani ga sharuɗan imani sai an biyo kan mala'iku, sannan akwai ajanda ta gaba bayan mala'iku. Abubuwa ne guda 10 za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya. Don haka idan Malam Sale a shirye yake, to ni haya musu ta a shirye nike. Duk abin da aka fara kuma sai an gama shi sannan a shiga ajanda ta biyu. Shi kuma ya san wannan alƙawalin tun shekara 3 da ta wuce baya. Muna tare?
Na'am, Sheikh Yahya, na gode. Yanzu wato Sheikh Bello, ko kuma kai muna magana na minti 5 mu fahimce ka. Na'am.
To, alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Na ji bayanin da Allah gafarta Malam Yahaya masa suka yi. To amma maganar da ya faɗa gaba ɗaya ba haka take ba. Maganar farko, wato ba Allah ne su ya kawo waccan aya, ya kawo aya a Bakara Sura 2 aya 177. Wannan ayar ba tana magana akan ƙa'idoji da sharuɗa na in za a yi muƙabala ba ne, kwata-kwata ba ayar muƙabala ba ce. Kuma ya yi ƙoƙari da ya kawo ta, ko da yake ya yi kuskure gurin fassara da yake walakin nan birra man amana billahi wal yawmil akhir, Sai ce wanda ya imani da Allah da manzo, ba manzo ba ne a gurin, ba a kawo zancen manzo ba kwata-kwata. Imani da Allah ne, wal yawmil akhiri, sannan da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littafi, wan nabiyina, da annabawa. Ba sharuɗa ne Allah ya ce duk wanda za ku yi muƙabala da shi wajibi sai ya yi imani da Allah, sannan sai ya yi imani da ranar lahira, sannan sai ya yi imani da mala'ika, sannan sai ya yi imani da littafi, sannan za ku yi muƙabala da shi ba. Ai da mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littafin Allah, ya yi imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba'si ulaika allazina sadaqu. Sai Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya. To ya za ka yi muƙabala da wanda Allah ya ce su ne masu gaskiya? Don haka wannan ba sharuɗa ne na muƙabala ba. Malam bai kawo ayar a inda ya kamata ba. Wannan Allah na magana akan imani. Farkon ayar laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba biyayya ga Allah shine ku juyar da fuskar ku ku kalli mahudan rana, gabas kenan ko yamma ba. Ba wannan ne kawai addini ba. Amma ma'anar addini ya ce walakinnal birra, sai dai abin da ake ce ma biyayya ga Allah.
Ana gyara.
Sai ijero man amana billahi wal yawmil akhir.
Ana gyara Akwai gyara.
Ya jero su gaba ɗaya.
Me ka ce, Sheikh Yahya?
A bari gaba. Ai kai da kana magana ban ce komai ba.
To, gama.
Saboda haka ayar da ya kawo gaba ɗaya ba sharuɗa ta gindaya na muƙabala ba. Sa'annan da ya ce in an ce za a yi magana akan sallah da farko, ya ce wannan hadisai ne suka ce abin da za a fara hisabi da shi ga mutum ranar lahira shi ne sallah, in ta yi kyau sauran ayyuka sun kyau. Wannan hadisin a bakin sa muka ji shi. Mu mabiya Qur'ani ne, ba mu aiki da hadisi, kuma ni ba a taɓa ji na kawo wannan hadisin a matsayin hujja cewa in za mu tattauna da mutum dole daga sallah za mu fara ba. Wannan ni ban faɗa ba kuma ba daga baki na ba ne. Bil hasali ma idan muna so mu fahimci yadda abin yake, in ana son a gane ainihin girman sallah da kuma muhimmancinta, ba hadisi za mu shiga ba. Allah ta'ala ya faɗa a Bakara aya 45, ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Wa innaha, Allah yake kuma lalle ita sallah la kabiratu, lalle aba ce babba. Sai ce amma illa alal khashi'in, sai akan waɗanda suke tsoron Allah. Sannan ya maimaita a cikin aya 143 a cikin dai Bakara ɗin, inda yake cewa a 143 a cikin izin sai da Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala aqibayhi. Sai wa in kanat, lalle ita sallah ta kasance la kabiratan illa 'ala alladhina hada Allah, mai girma ce sosai sai dai ga waɗanda Allah ya shirya da su, wa ma kana lahu liyu imanakum. Kenan sallah idan an ce da ita za a fara, babu aibu a ciki, kuma babu dalilin da wani zai zo ya tsara ka'idoji ya ce sai an yi wannan. Na yi mamaki malam ya hawa musu suka in za ka yi muƙabala da waɗanda ba su yarda da aƙidar ka ba gaba ɗaya. Na ji muƙabala ka a nan Kibla FM da Asadus Sunna, baka kafa masa sharaɗi ka ce sai ya yarda da Allah, sai ya yarda da mala'iku, sai ya yarda da kaza ba. Saboda haka ba wani abu ba ne wannan sallar. Kai ne ka zo kai karatu a Kibla FM, ni ma suka gayyace ni zo na yi karatu a kan Kibla, suka gane cewa muna da bambanci da ni da kai, suka gayyace mu a zo a tattauna. Saboda haka ni ban ga wani abu da zai sa a kaiwa baya ba.
Na'am, Sheikh Yahya.
Again, idan muka duba a Bakara, wato Allah ya yi wata magana aya ta 277, ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, ya ce wa aqamus salata. Idan irin wannan jerin ne, Allah ya ce lalle wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, kai tsaye sai ce wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah. Kaga ba sai an jera yadda ka je jero ɗin ba. A jin kuma a suratul Nisa'i sura 4 aya 162 ya ce lakin rasikuna fil ilmi minhum, sai dai tabbatattu a cikin ilimi daga cikin su, wal mu'minuna, da masu imani, yu'minuna bima unzila ilayka. Matakin farko suna yin imani da abin da aka saukar maka, shine Qur'ani. Na biyu, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai. Na uku sai ce qul muqimina salata, Sai ya kawo zancen sallah a mataki na uku. Saboda haka wannan jerin da ka jera ba shi ne zai zama dalili ba, don ayar ba sharaɗi take za ta koyar na in za a muƙabala ba. Da kace ba za a bi sharaɗin ka ba, ba za a bi sharaɗi na ba, na yadda, amma ayar ba sharaɗi ta kawo na muƙabala ba. Sannan again, ni babu wani alkawari da muka ajiye da ni da kai Malam Yahaya cewa zan zo gidanka, kuma babu wani alkawari da muka ajiye da kai cewa ga sharuɗa ni da kai muka tsara waɗannan sharuɗa. Yanzu nake jin su a bakinka, kai ka tsara sharuɗanka, ba da ni muka zauna muka wannan sharaɗin ba. Sannan kuma ba da ni muka sharaɗin nan ba, magana ta gaskiya ban san da wannan sharaɗin ba, yanzu nake ji a bakinka. Ba mu taɓa zama mun yi sharaɗin in mun zauna za mu fara magana akan wannan sannan wannan sannan wannan ba. Kuma idan har waccan ayar da ka kawo da ita ce za mu dogara ta zama sharaɗin mu, ai ayar da take laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man billahi, imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, abu biyu kenan, wal mala'ikati, da mala'iku, abu na uku kenan, wal kitabi, da littafi, abu na huɗu kenan, wan nabiyina, da annabawa, abu na biyar kenan, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin ibn sabili, abu na shida kenan, wasa'ilina wa fir riqabi wa aqama salata kenan. Sallah ta zo a matsayi na ko bakwai ko na takwas. To amma kai a sharadin ka sallah ta 10 ka saka, kuma a cikin wannan sharadin da Allah ya faɗa bai kawo zancen aljanu ba, wanda kuma a cikin ajandar ka akwai magana aljanu, kuma ayan bata kawo ba. Da haka sharaɗin nan kai ne ka zauna kai ka tsara sharaɗin ka, ba da ni ba, kuma ni ban amince da haka ba.
Ina zuwa.
Saboda haka Malam Fuadu, abin da nake jan hankali, abubuwan nan guda 10 da ya shimfiɗa dukkan su za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, amma yadda ya jera su kuma aka bi to an bi ra'ayinsa. Saboda haka maganar sallah ce a sa rana mai maganar sallah.
Malam Bello, ina zuwa. Ina zuwa. Wato na
Kun fahimci yadda ake ƙoƙarin a tattauna da shi akan maganan sallah? Wannan isu isu kenan ma yana guduwa. Tsakaninku da Allah, ayar laisal birra ko laisal birru duka wajahin guda biyu. Ba wani malami a duniya, sannan Allah bai faɗa ba, ba wanda ya ce wannan ayar sharaɗi ce ta wajen muƙabala in za a fara sai dai a faro da kaza. Da ku fahimci cewa gujewa muƙabalar yake yi, ba zai iya ba wallahi. Guje mata yake. Saboda haka gashi nan za ku ci gaba da jin turka-turkar da ake yi isu.
Masu suka ga ɗanwa.
Yawwa, Maganan da ke akwai shine, kana ji?
Ina jin ka.
Maganan da ya kawo maganar laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, a wata qira'a wala kinnal birra ko laisal birru a qira'a. To da ya lissaho su ya gama gaba ɗaya, sai ya je gaba ya ce ula'ikan lazina sadaqu, waɗannan su ne masu gaskiya. To ya za a yi muƙabala da su idan suna da gaskiya? Ai dama idan akwai wancan sharaɗin sun yi imani da Allah har aka zo kan sallah, har aka je kan ula'ikan lazina sadaqu, ai shikenan muƙabala ta tashi. Dama su yi imani da na ɗaya, sannan su yi na biyu, sannan su yi na uku. Kuma duk girman sallah ba mu fi Allah sanin matsayin sallah ba, amma laisa ɗin nan kore magana sallah ce tace sai an yi waɗancan tukunna. Ma'anar laisa a larabci korewa ne. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, a wata qira'a laisa albirru an tuwallu wujuhakum. Allah ce ku kalli wurin sallah ku yi sallah, ba shine da'a ga Allah ba kwata kwata, sai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan kuma sai kun yi imani da mala'iku. Saboda haka mala'iku na cikin ajanda ta kuma suna cikin wannan ayar. Don haka sai an biyo ɗaya bayan ɗaya. Ai da aka yi maganar man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati, da aka kawo maganar mala'ikati gaba sai wal kitabi. Don haka zancen aljanu yana cikin duk abin da muke tuhumar ka baka yi imani da shi ba, sai mun tuhume ka a ƙarƙashin wal kitabi. Kuma da kake mun yi muƙabala da Asadus Sunna, ban baka ji na kawo wannan sharuɗan ba. Ai shi na yi imani da Allah, Asadus Sunna ya yarda da mala'iku, ya yarda da aljanu, hadisai ne ya yi imani da su, ni ban yi imani da su ba, na tuhume shi. Don haka zancen Asadus Sunna akan mala'iku da aljanu da abubuwan da muka tuhume ka, tuhuma ce ta shekara 10. Kuma tun da ka yi musun wannan alkawarin, zan kawo ma inda muka yi wannan mitin ɗin da alkawarin da lissafo waɗannan abubuwan. Dole akwai su a cikin, ni ina da rikodin da muka yi wannan magana da kai.
Wow. Inda To, Malam Yaya, kana ji?
Ina da rikodin ba wai magana ce wanda haka kawai ne yanko ta da ka ba.
Malam Yaya, in dai kana da wannan recording, in ka tabbatar kamar alkawarin kenan.
To wannan maganan nan ya samu ƙarfi. Amma in dai ba ka tabbatar da wannan ba, a sai kan sallan nan a yi magana farko. Ka gane ko? In kai ka tabbatar da wannan.
Akwai wannan alkawarin da shi.
To in dai ka turo mini, ka turo mini. In ka turo Very good.
Shekara da ta wuce baya.
In ka turo wannan alkawalin, in muka tabbatar kaman kai da shi kuka wannan alkawalin, to wannan lokacin nan ka gani maganan wanda za su da shi ne ya cinta. Amma in dai ba tabbas kan wannan abin karara da yake an ce kan shi da soma.
Mun yi wannan alkawarin.
Shi aka ce kan sallah, kan shi mala'ikun da soma ko?
Ai shi ne tsarin ma gashi Qur'ani ya kawo mana walakin albirra, mun ɗauko wannan magana.
Malam Fuadu Umar.
To shi ya ce kai da shi ba ku yi wannan tsari ba.
An kawo maganar shi tsarin mun yi wannan mitin da shi.
Wai kai da shi, wai kai da shi ba ku yi ba. Wai kai da shi ba ku yi wannan ba. To
Malam Fuadu Umar, wannan magana ina ganin girman Malam Yahaya sosai, amma ba gaskiya ya faɗa ba. Ba inda muka yi alkawari da shi za mu yi magana a jere, muka shirya ajanda mai maganar mala'iku ita ce ta ɗaya, maganar aljanu ita ce ta biyu. In akwai ya kawo ko yanzu ko in an jima ko gobe.
Malam Yahaya, ka ce kana da shi, yanzu ka ba mu Kibla FM mu tabbatar.
Billahi azimu ba gaskiya
Saurara ka ji, Malam Fuadu. Malam Fuadu.
Na'am Sheikh.
Mitin da muka yi da shi kan waɗannan matsalolin da na ce matsalar da ke tsakaninmu da shi ta fi 10, ina da wannan kasa ɗin cewa matsalar rikicin da ke akwai tsakaninmu da shi ya fi 10. Yaushe muka gama kaza, muka kawo kaza. Don haka na zo na yi magana abubuwan da na ce sun fi 10, na kawo guda 10 tun daga na ɗaya har zuwa na 10. Na ce to idan shirye yake yanzu a tattauna, ya aka yi abu ga na ɗaya an kai har zuwa na 10, me dalilin da shi ya tsalle tsalam ya tsallake na ɗaya ya wuce na tara har ya isa na 10?
A'a, ni na so, ni yanzu abin da mu muke so, mu muna so Abin da muke so ne Ina zuwa.
Saboda haka ba za a tadda na ɗaya, a tadda na biyu, a tadda na uku. Shirye muke da mu yi magana. Haka za a faro tun daga na ɗaya har zuwa na 10.
Adalcin da muke so shine me mu Kibla FM, wato to be fair, sakiya ta shanin sallah ne ya bari muka ji bakin shi, muke so mu ji bakin ku. Amma in dai kai ka ce kai da shi kun yi alkawali, ya ce ku soma tattaunawan kan wato mala'iku, to dan ce ka ba mu wannan mu ji shi. In dai muka ji wannan, to sai a replace topic nan da za su da shi. Amma gaskiya in ba shi nan inda kuka wani alkawalin nan, a shi a muna adalci a yi magana kan sallan nan. In dai ba wannan abin, a muna adalci, a yi mutan duniya adalci, a soma kan sallan nan. Amma
Ya ce an yi kuma yana da rikodin ɗin. Yanzu ana neman ya kawo rikodin ɗin inda suka yi. Ya ce kuma an dai tattauna abu guda 10, kuma har a tashi zaman ba zai kawo rikodin ɗin ga inda aka alkawarin za a fara tattaunawa ba akan ajanda kaza. Ku fahimci, yayin da ba su da amsa akan maganar sallah dangane da wato adadin raka'a nawa ne, shine abin da ya janyo suke saɓani da rigima tsakaninsu. Saboda haka bari ku ci gaba da ji.
Ba da wani evidence, then wani abu daban ne. Shi ta yanzu kai kamata ka turo muna, tun da kana da shi, ka turo muna Kibla FM mu ji.
Malam Fuad.
Na'am.
A matsayin shi na wanda ya da Qur'ani, ya sani cewa da Allah ya kawo magana sallah, kalmar laisa ya sa mata ma, ya ce laisal birru, sai da ya kore. Don haka shi a nan fa da yake maganan nan bai yarda da mala'iku ba, amma yana tsalle ya koma kan maganan sallah. Sallan da duk duniya iri ɗaya ake, sai dai a samu bambanci ko wajen karanta tahiya ko wajen riƙe hannu da sakin hannu, amma duk duniya sallah iri ɗaya ce duk duniya.
Ta zama ba iri ɗaya ba kenan.
Da haka maganan da muke yi Allah sai ya kore sallah ma ya ce laisal birru ba ita ce ajanda ta ɗaya ba.
Ta zama ba iri ɗaya ba kenan, inda akwai bambanci.
Wannan ajandar da ya kawo ya saba da Qur'ani, dan
A'a, ba ajanda ba ta yi ba ita ce ajanda ba.
Ya ce ba ita ce ajanda farko ba. Me dalilin da yasa ya tsalle ya wuce na ɗaya ya wuce na biyu, ya koma dole sai ya kai ƙarshe?
A'a, ba haka aka ce ba.
Me dalili?
Malam Yaya,
Wato dalilin shi ne ya kawo maka.
Me dalilin da ya tsallake na ɗaya, ya tsallake na biyu, na uku, ya Me dalilin shi?
Ga dalilin, ga dalilin. Ga dalilin, ga dalilin. Dalilai guda uku ne. Na farko, a wannan gidan rediyo mai albarka na Kibla FM ba a yi maganar aljanu ko mala'iku ko wane ne ba, maganar sallah aka yi. Ɗaya kenan. Na biyu, saboda wannan sharuɗa da ka sharuɗanta ka kirgo a cikin laisal birru ba sharuɗa ne na yin muƙabala ba. Na biyu kenan. Na uku kuma, saboda ita sallar nan na kawo aya, Allah ya ce ita ce al'amari wanda yake mafi girma. Kai kuma kace hadisai ne suka faɗa.
Ni ko aya ce, wa inna hala kabiratu, ita din aba ce mai girma. Idan baka shirya akan maganar sallah ba, fito ka ga mutane baka shirya ba, sai a ɗau lokaci mai tsawo sai ka shirya. Kai ne ba aka tattara mu gaba kace na ce ba wanda ya isa i kawo wannan rakawoyin sallah a cikin Alƙur'ani. Kace kai ya haya Ibrahim Masussuka ka isa za ka iya. To tun da ka isa za ka iya, a zo a yi mana.
Ya kamata.
Muna tare da kai.
Na'am, sai
In dai zance ne akan sallah, a tsallake wannan jerin da Allah ya tsara, to ban shirya ba kwata kwata, dole sai yadda Allah ya tsara za a yi. In dai zancen ka ce wai ban shirya kan sallah ba, na bi abin da Allah ya ce laisal birru. Kwata kwata zancen sallah, in dai in tsallake tsarin Allah ne, ban shirya ba, dole sai an bi ta mala'iku. Kai kuma inda ka ce ba mala'iku, dama baka da dalili, haka kawai ka faɗa ka more. Ai na kawo wurin da ka ce ba mala'iku.
A'a, mara haya, ka ɗan nutsu ka ji. Wurin da ake a cikin abin da ka kawo, kana ji, abin da ka kawo, wato ka yi wani abu wanda cin amanar ilimi ne, kuma zalunci ne, ba adalci ba ne, domin ka ɗauko maganganu na da ne akan mala'iku guda uku. Sai ka saka na farko inda muke cewa wasu suna mana shari suka ce ban yarda da mala'iku ba, mu mun yarda da mala'iku. Daga baya sai ka yanko wani karatu na daban da aka yi a wata rana daban. Sai ka ce na ce nan mala'iku a nan ana nufin ai Allah ne, sai ka ce na fasa wancan. Sannan sai ka kawo wani kuma na daban, ka ce na ce mutumin kirki ne mala'ika. A wannan ka'idar cin amanar ilimi ce, domin wa ya gaya maka, ya kai ka san wancan da ka fara sawa shi na fara yi, sai daga baya na yi wannan, sai daga baya na yi wancan. Haka nan aka yi. Idan da sai da aka yi waɗancan daga baya, sai daga ƙarshe aka yi wancan ba.
Saurara ka ji.
Kana akwai abin da mu muke, mu ɗalibai, mu almajirai.
Saurara ka ji.
Ɗalibai mu muna cewa akwai abin da ake cewa contextual meaning. Ai na saurare ka, ni ma suka saurare ni. Ka ɗauko magana ta daga farkon da har ƙarshen ta, da ita ta gutsurewa. Saboda haka ni ina ganin kamar da na faɗa.
Ka ce ai na ci amana.
Wannan aya ta nan birra da na kawo, ni ma ina tare da kai, na yarda da ayar, amma yadda ka kafa ayar a matsayin ita ce sharaɗi in za a yi muƙabala, ko ita ce sharaɗi in za a tattauna, wannan ra'ayinka ne, ba Allah ne yake in za a tattauna sai an bi wannan ra'ayin ba. A sai an sa ka'idar wannan. Yanzu duk wanda kake muƙabala da shi sai ko fara tabbatar da ka yarda da Allah, ka yarda da Allah, ka yarda da mala'iku, sannan kake muƙabala da shi. Wannan son zuciya ne, ba gaskiya ba ne.
Ba wanda
Wannan aya ba maganar muƙabala
take ba. Saurara ka ji. Akwai maganar da kai ka ce na ci amanar ilimi, muna tare da kai. Ka ce na ɗauko maganar ka ta mala'iku, sai na ɗauko inda ka ce an ma sharri, sannan na ɗauko inda ka ce Allah shine mala'ika, na ɗauko inda ka ce mutumin kirki shine mala'ika. To akwai bambanci tsakanin canza ra'ayi da magana mai tukka da warwara. Inda canza ra'ayi ne, ba za ka ce an ma sharri ba da aka ce baka yarda da mala'iku ba, da sai ka ce ka taɓa cewa baka yarda da mala'iku ba, amma yanzu ka dawo ka gane. Amma cewa kai sharri ne aka yi maka, ka yarda da mala'iku, kuma sai gashi ka faɗi
Malam Yahaya, ba kai za ka koya min yadda zan yi magana ba.
Tsakanin mutum ya canza
Kai ba malami ne mai koyar da yadda ake karatu ba.
Sai ka ce mani ban taɓa yarda da hadisi. Saurara ka ji mana.
Shi ne nake, kai ba malamin da za ka koya wa wani yadda zai karatu ba. Kowa yana da yadda yake da yadda zai bayyana ra'ayinsa. Ba kai za ka koya min how to express myself, yadda zan yi bayani, ba kai za ka koya min ba. Domin kai ma ba ni na koya maka yadda za ka yi bayani ba. Kowa yana da irin hanyar da yake bi yadda zai bayani.
Bayan Allah, bayan
Aka ji
Kuma wannan aka
Allah, bayan Allah, bayan Allah, salamu alaikum.
Cewa akwai kuskure.
Bayan Allah, wato abin da ke ciki ne, abin da ke cikin adalci shine a ba mu recording da aka tabbatar kamar an yi alkawarin da shi.
Saboda maganan ɗaya ne, Malam Fuadu. Malam Fuadu.
In ba wannan recording nan, shi a ji batun sallah a soma. In aka gama, in wange zaɓe ɗaya, wange zaɓe ɗaya, in wange zaɓe ɗaya, wange zaɓe ɗaya, ai tafiya haka nan, adalcin kenan. In wange zaɓe ɗaya, wange zaɓe ɗaya, in wange zaɓe ɗaya, wange zaɓe ɗaya. To wannan ba wanda za a kare ce an cuce shi, babu wa samu wannan.
Gaskiya ne.
Ita adalcin kenan. Amma in ya ka kawo mana recording wanda ya gwada kaman ga shi barrister da kuma kai ma ya kuyi wannan alkawali, to wannan sai a je kan wannan alkawarin da aka yi.
An yi alkawari.
Amma dai gaskiya ba wannan recording, then sallan nan shine adalci yana sakiya.
Gaskiya ne.
Sannan aka gama, Sheikh Yahaya ka cire ɗaya, Sheikh Barrister cire ɗaya, kuma cire ɗaya ya cire ɗaya, a yi tafi haka nan. Duk duniya kowa san ya san kaman an yi adalci, ka gane ko?
Fair approach kenan.
Maganar
Da yake mun sha
Babu sake maimaitawa, babu inda muka yi wannan
yanzu
Mu shani debate mu Kibla FM, ai mu muna field mu ne, mun san yadda ake arrange shi.
Kana ji?
Yasa wannan fair approach muka aje na.
Kana ji, Malam Fuad?
Na'am.
Kana ji, Malam Fuad?
Na'am, Sheikh.
Ya zo a kan mu yi compromise shine a haɗu a ci gaba da da'awa. Na ce to ajandar sallah ba ita ce kawai bambancin mu da shi ba. Na farko, bai yadda da mala'iku ba, bai yadda da aljanu ba, ya ce mummuna ba Allah ne ya yi shi ba. Na ce to ba yadda za a yi mu daidaita da shi kwata-kwata matuƙar akwai waɗancan sharuɗan a ciki. Na kuma kawo aya da
To amma Malam Yaya, Malam Yaya, in dai haka nan ne, in dai haka nan ne, in dai haka nan ne, To in dai haka nan ne, kaga abin da ka faɗin ga bai sound kamar alkawarin mukabala ba ne.
wa bainakum tare da kai.
Kuna son kula ku yi firan ku ne, ku zama abu ɗaya ta gefe ta shanin tafiya. Amma wannan Kibla FM ne mukabala ke yi. Ke sa abin da kuka so ku yi tattaunawa na ku hadu ta sabin ku, wannan daban ne. Wannan daban ne.
Ni kuma na zana na karanto aya, na ce to ga ka'idar da Allah ya ce, ya kore, ya ce ga yadda Allah ya ɗauko tun daga na farko har izuwa na jera su, ga yadda Allah ya ce.
Ta muƙabala.
Don haka in ya shirya, Malam Fuadu,
Kai ka jera, ba Allah ne yake sharaɗin muƙabala ba ne.
in ya shirya ya zo a zauna. Idan kuma dama da ya ce ba mala'ikun nan kawai ya faɗawa jahilai ne, to ya kamata sai a fahimci haka nan.
Malam Fuadu
Mun bari mutan duniya su sa abin da ke gudana ga, domin gaskiya wannan abin ya ban mamaki.
Malam Fuadu wato kana Malam Fuadu.
Na'am. Na'am.
To thank you very much for giving so much of your time. Muna godiya da lokaci da kuka ba mu. Ni na gamsu da maganar da ka faɗa. Ya kawo aya amma ba a mahallinta ba, ya ce ita ce ka'idar sharuɗa da Allah ya shimfiɗa in za a yi muƙabala. Nace ba gaskiya ba ne, wannan ayar ba maganar sharuɗan muƙabala ba ce. Ni kuma na kawo ayoyi da suka tabbatar da cewa sallah aba ce mai girma, kuma Allah ya yi maganar imani nan take ma yi zancen sallah. To tun da an samu discrepancy, ya ce mun yi alkawari da shi muka tsara waɗannan abubuwan su za mu tattauna, muka saka sallah a can ta zama ta 10. Ya kawo rikodin ɗin, in kuka ji a sosai a sai a bi wannan alkawarin a koma kansa. Amma kafin nan ina so in ƙara tabbatarwa, nakan ce ina ganin girman Malam Hawa, ba zan iya cewa ya yi ƙarya ba. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu ya maimaita wasu maganganu wanda na rantse da Allah ƙarya yake yi, ba gaskiya ya faɗa ba. Ni a ce wai na ce idan aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba. To Malam Yahaya ko tsafi yake ba zai iya kawo kasafin da na faɗi haka ba. Ƙarya yake yi wallahi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi.
Ka
Wallahi tallahi Ƙarya yake mun, ƙarya yake yi.
saurari.
In ce wani mutum an haife shi mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba. What my word, what is word? Yake in aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba.
Saurara ka ka saurara
Oh God.
Saurara ka ji. Abin da ka faɗa cewa ba Allah ya halicce shi a matsayin mummuna ba, laifin mahaifan shi ne.
A'a ba a yanzu ka gyara, yanzu ne ka gyara, yanzu ne ka gyara, yanzu ka gyara. Cewa ɗazu kaga cin amanar ilimi.
Ka saurari karatu mai haka
No, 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 no. Kaga cin amanar ilimi.
Ya za ka ce ai na yi karatu mai tashi bai hana mutuwa har
In ka rage kalma ɗaya ka iya distorting. In ka ƙara kalma ɗaya ka iya ka iya cin amana. A cewa kai ni na ce in aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba, wannan cin amana ne.
Saurara ka Eh,
Aka ka faɗa a yau ko mana haka ka faɗa yanzu.
a'a, saurara ka Eh, ai abin da ka ce ba Allah yake a matsayin mummuna ba laifin iyayen shi ne da mahaifan shi, ka faɗi haka nan koko baka faɗi ba?
Idan haka na faɗa, me isa kake na ce ba Allah ne ma ya halicce shi ba?
Eh,
Me yasa ka gyara maganar?
ya wasu ba ai na faɗi wannan a cikin karatun da ne, kai ma ka ji shure-shure bai hana mutuwa cewa ka ce ba Allah ya yi shi a matsayin mummuna ba, laifin mahaifan shi ne.
A'a, yanzu a ba yanzu wannan maganar da muke yi, Malam Fuad, Malam Fuad,
Ka faɗi wannan ko baka faɗa ba?
Na'am.
Malam Fuad, ina fatan kana rikodin wannan hirar da muke. Kai rewinding ka tuna masa cewa yayi na ce ni ban yarda da mala'iku ba, ni ban yarda da aljanu ba. Kuma in aka haifi yaro mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba. This is what you say. Wannan cin amana ne.
Eh, ba Allah ya halicce shi a matsayin mummuna ba, wannan ina so in gaya maka ka ce ba Allah ya halicce shi a matsayin mummuna ba, laifin iyayen shi ne, haka ka faɗa.
Yanzu ne kake gyarawa, Malam Fuad, yanzu ne kake gyarawa. A'a, na ce yanzu ne kake gyarawa da kaga na fito da magana. Amma da ba haka kake ba, yanzu kake magana ba.
Eh, eh, in baka ji ba na
Wannan cin amana ne, cin amanar ilimi ne ko zalunci ne.
akan wannan ina da ƙasar abin da ka ji na faɗa a kanka.
Wallahi ba wanda zan maka ƙari. Kuma zancen magana da kai na cewa kai baka san ni ba, baka san inda nake ba, ba mu komai ba.
A kai kana ƙari kana
Wannan duka saƙonni za su fita kan cewa shin ka san ni ko baka san ni ba.
Malam Yahaya, ban taɓa cewa ban san ka ba. Nace ban san gidanka ba, ban zuwa ba. Ban san masallacinka ba, ban taɓa zuwa ba. Ban san makarantarka ba, ban taɓa zuwa ba. Ban san garin ku ban taɓa zuwa ban dai in wani abu ne sai ni. Amma ban ce ban san ka ba. Saboda ka ce na kawo maka, mutane za su fahimci na kawo maka kasa gidanka ko masallacinka ko makarantarka, nace ni ban taɓa zuwa ba. Ka zama ne a ka yi magana gaskiya. Sai kuke gaskiya magana, yes.
Yanzu to yanzu Malam Sale, Malam Sale, yanzu ka shirya kana ji na?
Saboda haka ayar da ta kawo ni abin da na lura da ita ina nan a kan fahimta ta cewa aya ba sharaɗin muƙabala ba ce. Idan za a yi muƙabala, in Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mana hanyoyin da za a bi in ana son a ina zuwa mana.
Kana ji? Kana ji Malam Malam ka
Allah ya faɗa a cikin ayar Imrana aya ta 20 sura 3, yake fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, ka ji maganar muƙabala, mutane sun za su muƙabala da annabi, sai ce fa kul, ka ce da su aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, ni na mika fuska ta zuwa ga Allah da duk wanda ya bi ni.
eh
Wa qul, wa annabi ka ce lil ladina utul kitaba, ka gaya ma wanda aka ba su littafi, wal ummiyina da ummiyawa, a aslamtum, za ku musulunta? Fa in aslamu, in sun musulunta, fa kadin ta da wa hakika su shi. Wa in tawallau, in sun juya baya ma sun musulunta, ba sai annabi ya shiru ba, ya ce ma alaikal balagh wallahu basirun bil ibad. Yau idan nake ban yarda da komai a duniya ba, misali ne nake ban yarda da Allah ba, ban yarda da mala'iku ba, ban yarda da komai ba, amma malam ya mutuntuka yadda kake sallah, ni na san yadda kake sallah ba daidai ba ne.
To ka ga labarin da ka kawo, kaga bai da alaka, kaga labarin da ka kawo wannan, kaga bai da alaka da maganar muƙabala sam sam sam, domin da aka ce fa in hajjuka, wannan ba muƙabala ce ta ni da kai da kake ikirarin ka yarda da musulunci ba.
Tsaya mana, ka saurare ni mana, ka bari ka tsaya.
Shi wancan musulmi ne ma da wanda ba musulmi ba. Nan kuma zancen sallah ne aka kore, aka ce ba shi ne farko ba.
Cikin ke ni ba mutum ba ne. No, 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 kai wa a kai wa a gurin ka a
Allah ya kawo sharadi na biyu, ya kawo sharadi na uku. Ya za ka yi baka yarda da lamba ta ɗaya ba in ta lamba biyu da kai, baka yarda da lamba biyu ba in ta lamba uku da kai?
Malam Yahaya,
Don haka wancan zancen musulmi ne da wanda ba musulmi.
Malam Yahaya,
Malam Sale, ya za ka yi kuma ka kawo shi ka ce wai shi ne muƙabala ni da kai, kai da haƙƙin kirari kake yi cewa ka
mu daina zagaye-zagaye, kai yanzu a gurina kana ji Malam Yahaya,
Bayan Allah,
mu daina zagaye-zagaye, kai a gurin ka Malam Yahaya,
yarda da Alƙur'ani? Shin Malam Sale, da ka ce ba mala'ikun nan, ka yarda za a yi muƙabala kan ba mala'iku ko ba ka iyawa?
bayan Allah,
Malam Yahaya, ka tsaya
kuna ji
Eh.
da kake wannan ayat da na kawo na musulmi da wanda ba musulmi ba ne.
wannan
Kai a gurin ka yanzu ai ni ba musulmi ba ne, kai a gurin ka.
wannan Bayan Allah, ina so in muku magana.
Kai a gurin ka ni ba musulmi ba ne a gurin ka.
Zan wani magana. Maganar da kuke yin ga, maganar da kuke yin ga, duk wannan magana da kuke yin ga, magana nan da yake za ku so duniya a ji ko dai a tsakanin ku biyu kuke yin shi?
Haka ne, haka ne.
Yes, za mu so.
Malam Fuadu,
Ina so a sa duniya ta ji duka.
Tambaya nake yi, tambaya nake yi.
Ni Sale Idris Bello na ce zan so duniya ta ji.
To malam Yaya, kai kana son duniya su ji wannan maganan ga ko tsakanin ku biyu kawai kuke son magana ya saura?
Ni Sale Idris Bello barista na ce a yi ta duniya kowa ya ji.
Wannan tattaunawa da
Ba munafunci a duk duniya kowa ya ji.
wannan tattaunawa ko muƙabala,
Wannan tattaunawan ku za ku so duniya su ji maganan ga duniya ko dai a tsakanin
wannan tattaunawa da muke da shi, ai ita yanzu wannan tattaunawar da muke yi, shirye muke da magana in ya shirya yadda na yi maganar muƙabalan nan daga lamba ta ɗaya, domin duk wanda ya ji zancen tattaunawar mu da shi ya ji shi ne daga kan maganar angulu da kan zabo na ɗauko.
Na'am, abin da za na yi wannan tambaya, bayan Allah,
Kare wannan abubuwan daga na ɗaya zuwa na 10, shikenan a zo a shirya a zo a ci gaba.
Abin da za na yi wannan tambaya shi ne ina son duniya su san kamar mun yi ƙoƙari mu zo da ku mukabala nan, ga abin da wani ya faɗi, ga abin da wani ya faɗi,
Shirye nake da kowa duk duniya ya ji cewa eh.
Hello?
kuma muna buƙatar hujja da dalilai da gaskiyar magana, duniya su zama shaida.
Faɗa.
In ba haka ba, wato abin da ya kamata a yi ne, Sheikh Yahya, in kana da recording nan kamar da kace kana da shi, sauƙi kenan, kun yi alkawali, tura mu in muka ji
Duniya ne. Inda muka yi alƙawari ba
Yawa, ai na gaya maka yadda maganar take, kana ji?
alkawalin nan gashi nan, ce mu ce an yi alkawali. Amma yanda maganan ka faɗi nan, Sheikh, kamar
Yadda
Ta aka yi
da na maka
maganar take,
alƙawari muka yi mun zauna.
yanda ka faɗi nan, ku za ku je ku wani fira ne tsakanin ku, zo ku yi tafiyan ku na Qur'ani kawai.
ya yawa, yadda maganar take nake so in gaya maka, kana ji na?
Ka gani, a ba wani mukabala ba ne.
Ƙwarai kuwa,
Amma na mukabala nan ba wani agreement.
ƙwarai kuwa.
Ga abin da za mu yi mu Da abin da za mu yi domin Kibla FM ba mu so wani gwada muna yanda za mu organize debate, ba mu so wannan gaskiya.
Yau, Yes. Gaskiya ne.
Abin da za mu yi ne shi ne za mu iya mu ajiye wani magana kan wato YouTube page na Kibla FM. Wato magana za mu rubuta kamar topic for debate. Ina zuwa. Topic for debate.
Kana ji na yanzu kai Malam Fuad, kana ji na in gama?
Ina zuwa, za mu ajiye topic for debate ko ka kan Facebook page na Kibla FM. An muka ajiye wurin nan. Wato mun ba shi 24 hours. 24 hours na mun sa mishi poll. Poll mutane su vote. Wani topic ne zai kamata a so da shi. Wato in aka vote after 24 hours, topic da jama'a za su cire a aiki da shi. Aka gani muna neman fairway, amma mutum da ya bai ce kaza, wanga kuma ya ce kaza, no, ba ka ke mukabala ba. Shi yasa mu muna sakiya, mu neutral muke so mu play. Nan ina ga kaba in dai ba so mu da sallah nan ba, shi da a vote, shi da a aje vote nan, wanda ya vote da jama'a suka zaɓe mafi yawa sha so mu da shi. Batun mala'ika da batun sallah. Zai so a yi wannan adalci, ina ce wannan adalci kenan. Amma mutum da ya baka ka insist, wanga kuma ya insist, wannan ba adalci ba ne. Shi yasa Sheikh Barrister, ka yadda kamar mu bari al'umma su vote kan wannan abin nan?
Yawa. Malam Fuad.
Sheikh Barrister, ka yadda?
Eh, na yarda.
Malam Fuad.
Ba kai aka tambaya ba, ni aka tambaya.
Na Sheikh Barrister, ka Very good.
Aka tambaya. Ni na yarda.
Al'ummar duniya musulmai sun vote.
Na yarda a yi vote. Yes.
Sheikh Masu, ka yadda al'ummar musulmai duniya su kuma su vote topic da aka zaɓe a yi mukabalan nan?
Yawa, ina da magana guda biyu da nake so in yi, zan amsa wannan tambayan.
A ka ce ka yarda mu ko baka yarda ba. Ka amsa ka yarda ko baka yarda ba.
Ina da magana biyu da nake so in yi kafin in amsa wannan tambayan ne. Na farko, zancen rikodin, kar a tashi kan alkawarin zancen rikodin. Na gaya maka yadda alkawarin muka yi shi da shi, mun haɗu ne muka tattauna kan magana, na ce to ba sallah ne matsalar mu da kai ba, na ɗauko sauran matsaloli na lissafo su. Wannan akwai rikodin akan haka, wannan shine yadda rikodin ɗin yake. Kan bayan an tashi ne ya ce na yi alkawari zan kawo rikodin kala kaza bayan ga yadda na yi magana ta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni ina goyon bayan aya yadda Allah ya lissafo laisal birru an tuwallu wujuhakum. Duk wanda ya ji zancen tattaunawar mu da shi ya ji ni daga abu 10 nan da na ɗauko tun da na farko har na ƙarshe.
Wannan ba muƙabala ba.
In yana shirye da a zo a tattauna a fara abu na ɗaya a ƙare har a kai na ƙarshe, to ni shirye nake akan tattaunawa da shi. In kuma wannan abu na ɗaya zuwa na 10 bai shirya akan haka nan ba, shikenan, ni babu zancen tattaunawa a wurina.
Ai wannan ra'ayin ka ne. Ra'ayin ka ne.
Malam Yaya, Malam Yaya.
Dama an faɗa an ce za ka Dama ni an gaya mun an ce wallahi ba za ka yarda ba sai ka gudu.
Ni gaskiya Ina zuwa, Malam Yaya masu
Kwarai kuwa, in dai ba za a ɗauko shi tun daga na farko har na ƙarshe ba, to babu tattaunawa tare da ni.
Ni gaskiya ban gan Ni da gaskiya ban gan adalci wannan magana ba.
Wannan rikodin kuma Malam Fuadu.
A'a. Malam Masuka, ban gan adalcin maganan kan da ka faɗi ba.
Kuma wannan rikodin din a sa shi duk duniya kawai, in dai zai ɗauko daga na ɗaya har zuwa na 10 shirye
Ba adalci ba, gaskiya ba ne.
Malam Masuka, Malam Masuka, Malam Masuka, ban gan adalci wannan magana da ka
nake, in kuma ba zai ɗauko ba to babu tattaunawa da ni da haya masu suka.
Dama an faɗa za ka gudu ba za ka yarda ba wallahi.
faɗa ba gaskiya na Allah. Domin kai ka ce ka gani na kawo tsari guda biyun da yake na adalci ne ya bai favor kowa, duniyar musulmai za su yi adalci. Wannan ba ka da wannan ba. Ka ce kana da inda kada shi kuka yi alkawali kamar da mala'ika za a so mu tun farko magana mu, amma daga baya kuma ka ce wannan magana game da ku yi abu ɗaya, ku yi Kurani, aikin Kurani, wannan tafiyan ku ne. Wannan kuma daban ne da wannan abin da muka kira kan ga kai mukabalan ga. Wani abu ne da yake cikin shani wato group kuke wannan magana. It's different. To sai na maka adalci kuma nan na ce to even though baka da wannan recording da ya gwada alkawali cewa da mala'iku za su ma mukabalan nan, sai na maka adalci kuma na ce to yanzu shi dan waye ya haƙuri, ka kuma ka yi haƙuri, mu ajiye vote, majority carries the vote, a ajiye al'ummar manzo Allah tsakanin shanin mala'iku da shanin sallah, ku cire ɗaya, wanne ya fi muhimmanci a soma mukabalan da shi? Al'ummar manzo Allah sun ci shaida, sun zaɓe. In suka zaɓe shi a zo a yi karatu. A the end of the day, su wa ake so a karantar da su? Ba al'ummar manzo Allah nan ba? Ba al'ummar manzo Allah ba?
Su ne.
To ka gani, shi suka zaɓe, suka ce kaman ga topic da ke ci musu to a kwariya a soma da shi.
Eh, ai
Ina dalila ce kaman a in ba mana mala'iku ba kai baka somawa da shi? Ni gaskiya wurin da ban ga adalcin maganan ba, gaskiya na Allah na ya feel disappointed.
Ba adalci, ba adalci.
Ba daidai ban check yaya.
To ni abin da na sani shi ya san ayar da na kawo cewa laisa
Kuma kana ji, Malam Fuad,
To abinda ya kai minti 45 bai wuce saura minti 3 ba. Ban sani ba, minti 3n da ya rage a ƙara sawa mutane su saurara ne ko ya za a yi? In mutane na buƙatar minti 3n da ya rage a ƙarasa musu su saurara ne, to da Allah a rubuta mana a comment cewa eh, a ƙarasa minti 3n da ya rage. To kun ji yadda aka yi ta turka-turka. Saboda haka duk wanda ya ji ya san cewa kawai muƙabalan ne ba zai iya ba, ya gudu. Aka tsaya ana ta turka-turka, aka ɓata lokaci har minti 45. In mutane na da ra'ayin minti 3n da ya rage a ƙarasa sawa, a rubuta mana minti 3 ya rage. Dama minti 45 ne, na saka minti 42, mutane sun saurara. In ana buƙatar ƙarashi a rubuta mana yes, sai mu ƙarasa sa. Allah ya sa mu dace. To bari mu ƙarasa.
An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati. Ya san da aya, kuma ya san Allah ya kore ma maganar sallah, ya ce dole sai an biyo waɗannan sharuɗan na imani. Wannan kuma ni ya yi imani ya ga cewa ya saki wannan sanarwa cewa in ya shirya to ga muƙabala tun daga ɗaya har zuwa ta 10 ya taɓa ganin shi, ba wai bai gan shi ba.
Ba haka aka ce ba. Ba haka aka ce wallahi. Ayar ba
Don ya yi imani cewa ya gan shi, amma shi yana sha'awar a tsallake na ɗaya, a tsallake na biyu, har a isa na 10 ne.
To, yawa, abin da ke
Malam Fuad.
Abin da ke ciki ne, yan waye.
Malam Fuad.
Eh.
Ina zuwa, Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Bello.
Bari mu yi misali. Sai ya kasance yanzu ni ɗin nan sai na ce to Malam Yahaya Musussuka, ni misali fa nake yi, ba gaskiya ba ne, misali ne. Nace ban yarda da Allah ba, ban yarda da ranar lahira ba, ban yarda da mala'iku ba, ban yarda da annabawa ba, amma wannan littafin Alkur'ani na karanta shi, na fahimce shi. Amma kai Malam Yahaya Musussuka, yadda kake yin sallah ba a cikin Qur'ani kake ba. Ka zo mu yi muƙabala, zan tabbatar maka sallar da kake ba daidai ba ce. Sai ka ce ba za ka yi muƙabalan ba.
A'a, yo, ai kai ho baka yarda da mala'iku ba, kuma ina da katakuwan da kace baka yarda da mala'iku ba. Yanzu in ka zo In ka zo
Ka amsa mana. Ka amsa nake, mu ɗauka ni ban yarda ba, amma nake sallar ka nake ba bautan Allah ba ce, bautar wani Allah ce. Sai ka ce sai ni na yarda da abin da kai ka sannan za mu muƙabala.
Ai yanzu wanda ya ce bai yarda da mala'ika, wanda bai yarda da mala'ika ba, in ya zo ya ce mani sallar da nake yi ba daidai ce ba.
Malam Masussuka da kuma Malam Bello.
Dole sharaɗin Allah sai an ɗauko an ji shin ya ma yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, sannan ya yarda da mala'ika. Ya za a sallah da
Yanzu wanda ba yanzu wanda ba musulmi ba zai iya maka gyara ba.
Ita wannan wahayinta aka yi, Allah ya aiko mala'ikan ya kawo ma annabi. Baka yarda da mala'ika ba, ya za a fara magana da kai?
To abin da ke cikin ne, ina so dukan ku bi duka ku ji. Abin da ke cikin ne, ku bi duka kun ce kuna so wannan firan ga duniya a ji. Kuna so a ji. Ya so al'umma su ji adalcin da ake cikin maganan nan, su kuma sun bar muna nasu comment, sun comment su ga muna abin da suka fahimce game da wannan abin ga duka. A domin na ce mun play party mu ƙoƙari mu bring the two together, mu have a dialogue, mu have a debate. To abin da ke cikin tunda kun ba da okay, an ji duniya wannan maganan ga a tankade, a bar muna comment ne kuma mun karanta. In kuka change mind ku, kuka come back to inda za a yi abin da na kwanci hankali, then you're welcome. Amma until then nan wannan maganan kun ga duniya su ji, su shaida da abin da ya gudana duka da kuma ƙoƙarin da muka yi mu zo mu yi wannan debate da abin da yake an faɗa. Akan haka nan na ce mun ci enough lokaci, kubin dukan kuna muku sallama, ina ce muku salamu alaikum.
To kun ji yadda ta kaya daga
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Kun ji yadda ta kaya. Hikimar da yasa na sa wannan, a fahimci yadda a tsakanin su ma turka-turkar da ake akan sallah. Sannan zan sake dawo da shi maganar da na fara da ita in rufe da ita. Ita ce maganar gata ƙalubalanta.
Duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah.
Kun ji
Da lokutan sallah jimlace babu
cewa duk hadisin duniya ba hadisin da ya zo da adadin raka'o'in sallah da lokutan sallah. Shine fa, amma za ku ji da ƙarshe bai karanta littattafan hadisin ba, amma yana musu.
In dai hadisi ne, To har abadan duniya wallahi sai dai ka bar sallah. Amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a huɗu, yi sallar la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba raka'a biyu. Babu wannan hadisin kwata kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin. A ga hadisi rubuce cewa ya ba da wannan umarnin, babu shi. Wannan kalubalen yana nan. Hadisin da ya yi warware komi a cikin magana hadisi, je ka cikin Sahihul Bukhari, wanda ya warware komi akan maganar sallah, kawai cewa yayi, in ka je Sahihul Bukhari al-mujallad salis, hadisi na 4302, cewa ya sallu salata kaza fi hini kaza. Kawai iyaka ya gama warwarewa ne, yace kaza ɗin nan da kaji na faɗi, haka hadisin yace sallu salata kaza fi hini kaza. Wai manzo Allah ya kira zaba ya musu bayani, yace to ku yi sallah lokaci kaza, sallar kaza kuma ku yi ta lokaci kaza, sallar kaza ku yi ta lokaci kaza.
Amma ba adadi.
Ba adadin, ba ma time din, ba lokacin. Kaza lokaci ne? Kaza shine dama Bahaushe ya ɗauka. Wane zai zame ne ya ce mana wai kaza kaza. To wannan kaza din dama ai larabci ne. Wato abinda ba a ayyana shi ba shi ake ce ma kaza. To shi yasa ka san sun yi barazana ne suka kori masu bin Qur'ani, saboda su masu bin Qur'ani ba karatun littattafai suke ba. Mabiya Qur'ani da yawa sun ɗauka raka'o'in sallah na nan rubuce cikin littafi, da raka'o'in da lokutan da komi, wallahi sun ɗauka suna nan cikin hadisi.
To kun ji ƙalubalen da da ya jefa.
hadisin duniya Yini kaza.
Kun ga cewa shi wannan hadisin da ke maganan masallu yana maganan babul muksi baina sajadatayn ne, babin da ke magana akan zama tsakanin sujjada ainihin wato guda biyu. A nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma inda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi guri biyu da wannan siga din: sallu kaza salata kaza fihi ne kaza, sallu salata kaza fihi ne kaza kaza, fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhan ahadukum wa liyummakum akbarukum. Haka annabi ya faɗa. Amma dan ka gane wato baƙin menene hadisin da ya zo a wannan babin da muka kawo a cikin Bukhari, hadisin lamba ta 818 da 819, hadisin Malik bin Huwairisin qala li ashabi, yace: ala unabbiukum salata rasulillahi? Qala, sai ce: wa zaka fina fi gairi hina salatin? Faqama thumma raka'a. Ka gani, sai aka yi maganar raka'a. Fa kabbara thumma ra'asahu faqama hunay'atan thumma sajada thumma ra'sahu rafa ra'sahu hunay'atan fa salla salata Amr bin Salimata shaykhina hadha. Yace qala ayyu kana yaf'alu shay'an lam arahu yaf'aluhu yaf'aluhu kana yaq'udu fi thalithati war rabi'a. To shine sai ya kawo wannan sallu fuskara da kuma hadisin da ya kawo mai lamba ta 4302. To shi kuma wannan hadisin yana maganan ne cewa ji'tukum wallahi min indin nabi sallallahu alaihi wasallama haqqan, fa qala, sai ce: sallu kaza salata kaza fi hini kaza, wa sallu salata kaza fi hini kaza, fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin ahadukum wa liyummakum akbarukum qur'anan. Fanadaru falam yakun ahadun akthar qur'anan minni lima kuntu atalaqa min ar-rukbani. Ce musu da ya sallu kaza ta kaza fi hini kaza, shi sahaban da yake faɗa mu wanda yake magana da su sun gane abin da shi wanda yake faɗa yake faɗa. Sannan wasu hadisai sun bayyana, shi yasa muka ce jahilcin su ne yake ganin kamar babu. Ga hadisi cikin Sunan Abi Dawud da mun faɗi namban 1220 da 67 cewa Qais bin Amr ya ga manzon Allah, wani mutum annabi ya gan shi yusalli ba'da raka'ataini, yana yin sallah bayan raka'a biyun sallar asuba da ake yi. Sai manzon Allah ya ce masa: salatu subhi raka'atani, sallar asuba raka'a biyu ne, ya aka yi na ga kana wasu raka'o'i biyu bayan sallar asuba? Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce: inni lam akun sallaitu raka'atayn allatayn qablahuma fa sallaituhuma al'ana. Yace ban yi sallah raka'a biyun da ake yi ba ne kafin sallar asuba, shine nake yin su yanzu. To shine sai manzon Allah ya shiru. Sannan adadin sallar azhar da la'asar mun kawo.
Sannan adadin sallar magariba da isha'i mun kawo. Sannan abu ma mafi girma shine hadisin da ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisin na Aisha, shine hadisi mai lamba ta 26,338. Matar Annabi na Aisha take cewa kana awwala mafturu da ala rasulillahi as-salatu raka'atani raka'atani. Farkon wajibcin da Allah ya bi wajen matakin halatta sallah ko wajibta ta raka'a bibi ake, illa al-magriba, sai sallar magriba ita ake raka'a uku. Fa idan fa innaha kanat salasan. Kai da kace babu, ashe bakin jahili ne ma baka sani ba ka zo kake ta wannan rigima. Ta kasance uku uku. Thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha al-akhira arba'an fil hadari. Daga nan ne Allah sai ya cika raka'a uku biyu, sai suka koma huɗu tsakanin magariba da isha'i, da ainihin wato tsakanin azhar da la'asar da isha'i sai suka koma raka'a huɗu. Saboda ka ce wanda kai babu kuma kai ce duk hadisan duniya, wannan yana nuna bakin jahilcinka. Saboda haka ni ban ga yadda za a yi ba musulmi ya bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai ba tare da sunnar Manzon Allah ba. Wannan dalilin yasa kaga suna ta saɓani da rigima da rikici tsakaninsu akan abin da ya shafi lamarin sallah. To tuhumar da kuke da Qur'ani ne ke raba kan mutane, da hadisin Annabi ne ke raba kan mutane, ku bai kamata ce kun zo kuna wannan rigima ba. Wanda ya nuna cewa yanzu ba dama mu tuhumci Qur'ani mu ce shi ya raba ku, sai dai mu ce fahimtar ku akan Qur'anin ita ce ta sa kuka raba, amma ba Qur'ani ba ne ya raba ku. To haka wannan ita ce amsar da za mu ba ku dangane da tuhumar da kuke yi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan ba da dama mutum ɗaya ko biyu su kira layi, na sa namban kiran ga ta nan za a gani. Saboda haka mutum ɗaya ko biyu suna da damar su kira ainihin wato layi. Akwai 08068682513 da kuma 080 a 090285051 sai 48. Nan ɗauki mutum ɗaya ko biyu, daga nan khalas sai in tashi, saboda na ga ƙarfe 11 saura, kuma yau gashi wato Juma'a ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Wancan ɗaya layin mai 08068685213 na WhatsApp ne, amma wannan ɗaya layin mai 09028505148 shine wanda za a kira layin direct kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bluetooth disconnected.
Barka dai dan uwa, ya gida?
Alhamdulillah, wallahi ya kake?
Wallahi alhamdulillah, sai dai ka kunna karatu a inda kake.
Eh, ana sallar Juma'a ne.
Ok, kana ƙasa mai tsarki ne kenan.
Eh, mu mun yi sallah a harami, mun yi ƙasa kuma wani masallacin suna.
To, na gane, na gane.
Malam, mu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kare ka da kariyarsa.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kara ma fikira da basira da adalci yana da ka dinga kamar da kake isar da sako yake shiga, ci gaba da shiga. Saboda su wayannan mutane mutum koya inda yayi karatu to insha Allah ba zai samu kansa cikin wannan tafiya ta su.
Wannan rudin da wannan hayaniya ko?
Eh, in dai mutum yayi karatu ko iya sauraron malaman suna to ba zai samu kansa cikin wannan hayaniyar ba. Kuma yawanci abin da yake za ka tashi duka jahilai ne, saboda mai shi magana ta domin Allah mu mun nan muna da girmama Qur'ani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To daga an ce maka Qur'ani, a Qur'ani kai baka yarda da Qur'ani ba, Qur'ani duk abin da yake Qur'anin mai bai zo da shi ba. To wannan shi yake rudar jahilan mutanen wannan. Kuma ai manzo Allah aya ce ko hadisi, kitabullahi wa sunnati, Allah ya ba mu sunna kuma ya ba mu Qur'ani.
Haka ne, gaskiya ne. Ala ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu.
To wallahi sai dai
An bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'anin tare da shi.
Wallahi wannan malam hanya da ka ɗauko babban jihadi ne wannan, muke fatan Allah Ubangiji ya dube ka da shi maka rahama a kanka aljanna firdaus, ya haɗa ka da manzon Allah, ya haɗa fuskokin mu kuma a gidan aljanna.
To Amin, amin, amin dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Yawa, su kuma yan uwan Allah ya fahimtar da su gaskiya.
Amin.
Kuma dan Allah a dinga karatu, ko da malami baka son ka saurare, insha Allah in dai ka saurare. Mu yanzu duk abin da ya shirya da mu lokacin da muna yin wata ƙungiya da ba sunna ba, muna yin ta ne da gaske, kuma muna cewa Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon mu. Kuma wallahi in dai mutum yana yi yana neman shari'a, kawai gaskiya yake nema ba son zuciya ba, to insha Allah Allah ba zai bar shi a haka.
Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta.
Wallahi da muka sa kai da addu'a, cikin lokaci kaɗan Allah ya fahimtar da musulmi.
Gaskiya ne.
Yanzu dan wallahi ba alwashi ba karatu muka ba, amma tsabar bibiyar malaman sunna, gaskiya mutum ya zo da wani rudani ko shubha, ba ma za mu saurare shi ba, balantana ya tafi hankali.
Allah ta'ala ya ƙara mana sabati, ɗan uwa.
Ubangiji ahlus sunna nan, malaman nan, muna godiya da Allah ya ba mu ko Allah ya kai ku aljanna, ya hada mu tare da ku a gidan aljanna.
To amin.
Su ma kuma yan Allah ya fahimtar da su gaskiya.
To amin, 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 ɗan uwa.
Allah ya riko da hannayen ku, Allah ya taimake ku, Allah ya
To amin, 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 amin.
Allah ya sa ta lafiya, Allah ya sa
Amin, nagode, nagode. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka akwai tambayoyi da muka sha musu. Wallahi ba amsa ba za su iya bada amsa ba. Ko tambayar da ne da ya ga kawai bai da amsa, kawai sai ce ƙarya ne. Ai duk duniya ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Yasa har yanzu ƙalubalen da na jefa yana nan akan shi. A ta bakin shi Abdullahi Gwandu da ya buga da su Yunfa da suka abin nan, sai ya ce falai suraji ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'adi. Tun daga ranar ba su sake dawo ba wajen faɗa da mu, kuma ba za su sake dawo ba har duniya ta tashi. Haka ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace ya kuma samu gama da ainihin wato duniya lafiya. Saboda haka din da ya cika minti 3 nan gaba, shi cika 11 daidai. Akwai abin da na so in tattauna, amma da na ga an turo min wannan an ce in yi bayani, hadisi ne fa ƙwaya ɗaya. Duk wannan jahilcin da ake yi, ban cika son amfani da irin wannan kalma ba, amma shi tun da sunna annabi yake kai ma farmaki irin wannan farmakin. Hadisi ne fa ƙwaya ɗaya a cikin Musnad na Imam Muhammad, bayan duk wancan hadisan da muka kawo, mai namba 26,830 da wato takwas da 338. Hadisin na Aisha ita take cewa kana awwala mafturida ala rasulillahi as-salatu raka'atani raka'atani. Farkon farlantawa annabi sallah raka'o'i ne guda biyu, illa al-maghriba, sai magriba, fa innaha kanat salatan, ita raka uku ce. Thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha'i al-akhirah arba'an fil hadari wa aqarra ala fardiha al-awwal fi safari. A cikin tafiya aka farlanta cewa biyu ne saboda ƙasaru, amma haka abin yake, haka tsarin yake a farko. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. In uwa ayi haƙuri, yau Juma'a. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.